Na yi mamakin da na ga wasu mutane sun ɗaɗɗora a shafinsu ba kunya ba tsoro, an ƙaƙaba ko an yi ƙage ga mai girma kwamishina Honorable Namadi Ali Dala. Mutane suke ta rubutu suna ta faɗa a social media cewa ya fitar da ɗan ƙwaya. To ba haka labarin yake ba. Magana ce ta an zo an roƙe shi dan Allah dan Annabi ka taimaka ka taimaka ka taimaka sai mai mataki kaza. Shi kuma duba da yanayin waɗannan mutanen ƴan Kwankwasiya ne, sun zo suna roƙarsa, sun yi wahala, suna so a taimaka musu ba tare da ya tsaya ya ji menene ba ma, ice to isa musu hannu aka je aka karɓi wannan beli. Kuma na ga wasu da dama waɗanda suka yi abubuwan, ashe mu muna tunanin masoya ne, ashe maƙiya ne. To ba kwamishina Namadi Dala kuka nuna wa ƙiyayya ba, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf kuka nuna wa ƙiyayya, da mai girma jagora da Rabiu Musa Kwankwaso. Na yi mamaki da na tashi jiya na ga wani rubuce-rubuce na banza, na zargi, na rashin bincike yana yawo a social media daban-daban, yana ta trending. An ce Bahaushe ya ce zancen banza daga bakin mutanen banza. Abin da yasa na ce zancen banza daga bakin mutanen banza, kowa ya san cewar idan za ka yi magana ana so kafin ka furta ka tsaya ka yi nazari, ka yi aiki da hankali, ka yi tunani kafin ka furta ta. Na yi mamakin da na ga wasu mutane sun ɗaɗɗora a shafinsu ba kunya ba tsoro, an ƙaƙaba ko an yi ƙage ga mai girma kwamishina Honorable Namadi Ali Dala. Ina so mutane su gane cewar kafin ka yi hukunci, shi yasa Allah ya ware mutar mai zato da munafiki yi mata zafi, saboda ba don komai ba, saboda kafin ka zargi mutum ya aikata laifi ko kuma ka yi munafunci ka je ka yada propaganda ko ta makirci ko annoba, ka fitar da abin da bai dace ba, ya kamata a ce ko ka kira mutum ko ka tsaya kai nazari. Ba zan manta ba, a baya an samu wani malami a jihar Kano da izo yada wata propaganda a kanmu ɗan Kwankwasiya, musamman ni da ya fito da wata kalma a kaina ya faffaɗa wanda ba zan manta ba. Na bar shi da Allah, wannan ta wuce. Irin ta ne malami guda ana kallon sa malami ko in ce malallan ya zo ya fitar da wata kalma wadda bai tsaya ya bincike, ya taɓo nan ya taɓa nan, ya yi bincike ya gane menene gaskiya wannan lamari ba. To irin shi aka sake samu a jihar Kano, mai girma kwamishina Honorable Ibrahim Ali Namadi Dala, mutane suke ta rubutu suna ta faɗa a social media cewa ya fitar da ɗan ƙwaya. To ba haka labarin yake ba. Yanda labarin yake shine mutane, mai girma kwamishina Ibrahim Ali Namadi Dala shi mutum ne ɗan Kwankwasiya, kuma wanda ya koyi ga jagora sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na taimakon al'umma da tausayi. Mutum ne kuma wanda yake tallafa al'umma a faɗin jihar Kano da ma wajen jihar Kano, ba kuma iya jihar Kano ba kuma iya ƙaramar hukumar Dala ba. Mutum ne wanda ya shura, kowa ya sani yanda yake tiritiri da al'umma, yake tallafa musu, yake ƙoƙari ya ga ya fitar da a'a a rogo, ya fitar da jaki daga dima, yake taimakon mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, yake rage mishi raɗaɗi na abubuwa na jama'a, wanda ba kowane abu ne zai taso ka ce ka tafi gurin gwamna direct na ƙananan abubuwa, ka je ka ce da mai girma gwamna ya kamata a taimaki ne ko a tallafawa ne ko wane ya wahala yana nesa ba shi da hanyar da zai ga gwamna ko ya ga dubuti gwamna ko ya ga mai girma jagora sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. To irin wannan taimakon wani sai dai ka ɗauka ka duba ka ga a cikin mutanen da Allah ya rabauta da manyan mukamai a jihar Kano, wa za ka dosa ka ce taimaki ne? To irin waɗannan abubuwan na taimako da tallafi, dama kuma irin waɗannan abubuwan da dama akwai mutanen da ba su da fahimta kuma ba sa tsaya su fahimta. Dama mutane, Bahaushe ya ce a duk abin da kake yi kake kai na nasara, sai miƙiyinka ya ɗauka wannan abun ba nasara ba ce. Shi yasa aka ce in ka zubar da ruwa a ƙasa, maƙiyinka sai ya ce ka tada ƙura. A gurin ƙoƙarin mai girma kwamishina Namadi Dala, ya tallafa al'umma, ya tausaya al'umma, ya tallafa kamar yadda ya saba da taimaka gajiyayyu da marayu da marasa ƙarfi da mata da dattawa na faɗin jihar Kano, domin jihar Kano mai girma gwamna yake mulka, kuma jihar Kano mai girma kwamishinan transport yake aiki a cikinta. Don haka yake tallafawa mutane kudu da arewa, gabar da yamma, yake tausaya al'umma, yake ta tiritiri, yake ta ƙoƙarin iga ya rage mai girma gwamna wasu abubuwan ba sai sun je ga mai girma gwamna ba, sun gama su.
Wasu na zargin
da dama irin wa'annan.
Ku 'yan Kwankwasiya ba kwa jurar idan aka ga lamba a wata tafiya taku an nuna muku cewar ku gyara, sai ku kamar cewar
Ai ba a yi lamba ba ma.
Ai ban ga dan Kwankwasiyar da ya lam'a wanda mu kanmu ma muna fitowa mu gaya musu. Kowa ya ji yadda muke fitowa mu kalubalanci wasu 'yan majalisun, musamman waɗanda suka yi fashi da makamin kujeru suka gudu da su. Amma ina so mutane su fahimta, mai girma kwamishina Namadi Dala ba wani laifi da yayi. Magana ce ta an karɓi beli, ko a yau ake buƙatar beli za a mai da shi. Magana ce ta an zo an roƙe shi, dan Allah dan Annabi ka taimaka, ka taimaka, ka taimaka, sai mai mataki kaza. Shi kuma duba da yanayin waɗannan mutanen 'yan Kwankwasiya ne, sun zo suna roƙarsa, sun yi wahala, suna so a taimaka musu, ba tare da ya tsaya ya ji menene ba ma, ice to isa musu hannu aka je aka karɓi wannan beli. Kuma ko a yau ake buƙata a dada wannan mutumi, za a dawo da shi, ba wani abu ne mai zafi. Ban ga dalilin da mutane, ni na yi mamaki da na ga masu hankali da tunani, duk da dai ba a babba da ƙarami, a ƙarami kuma da babba. Akwai yaro ƙarami wanda yake da hankali da tunanin da in yi maka abu zaka ɗauka babba ne shi. Akwai kuma babban da zai yi abu shi kuma zaka tabbatar wannan babban ba babba ba ne, babban ƙarami ne, ƙarami ne shi. Kuma na ga wasu da dama waɗanda suka yi abubuwan, ashe mu muna tunanin masoya ne, ashe maƙiya ne. To ba kwamishina Namadi Dala kuka nuna wa ƙiyayya ba, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf kuka nuna wa ƙiyayya, da mai girma jagora da Rabiu Musa Kwankwaso, domin shine madugun ɗariƙa Kwankwasiya na duniya baki ɗaya. Duk wanda ya fito ya nuna ma mai girma kwamishina Namadi Dala ƙiyayya, ko iya da propaganda, ko juya alkhairi i zama shari, ba kowa nuna ba, Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya kuka nuna wa ƙiyayya, ba wani ba.
Amma wai ba ana yi ne domin ganin cewar wataƙil kuskure ne aka yi a gyara ba.
Ba wani kuskure akan abin da aka zo aka roƙe ka aka ce taimaka, dan Allah dan Allah ka taimaka, an ce sai kaza. Kuma ban ga dalilin fa, hayyo ina nan akan bakana, kuma ba zan daina faɗan ban ga dalilin da za a saka mutum a matakin beli idan an san belinsa zai zama haramun ba. Duk abin da ka san a doka haramun ne, ko duk abin da ka san a doka an yi shi wannan abin zai taɓa mutuncin doka, ko zai zo i zama ƙalubale, ko zai zo i janyo cakurcicin maganganu na ƙananan mutane, maganar banza daga bakin mutanen banza, ban ga dalilin da zai sa a ɗauko ta a yi ta ba. Idan an san belin mutumin nan zai zama haramun, ba dalilin da za a saka shi a matakin beli.
Amma ana ganin cewar irin wannan belin yana janyo ana ganin cewar irin wannan ba da belin da ake yi wataƙil shi ne yake sawa wasu abubuwan da ake so a daidaita su, musamman ga manya, ba a samun cigaba.
Idan an san belin zai zama haramun. To ai mu mun samu ci gaba alhamdulillah, kuma muna cikin ci gaba. Kuma mai girma kwamishina Namadi Dala, makiya ba za su iya ba, sai dai su mutu da kare i mutu da haushin kura, domin Allah zai daɗa bashi ci gaba kuma zai ƙara masa lafiya. Kuma mu ni ina roƙon Allah, wannan hassadar da aka yi masa da wannan juya magana da aka yi kwamishina Namadi Dala, Allah ya sa ta zame masa matakin ɗaukaka, ta zame masa sanadin alkhairi, ta zame masa sanadin ci gaba. Kuma ina roƙon Allah duk burin da yake da shi na alkhairi Allah ya cika masa, Allah ya ɗora shi akan maƙiyansa su ta ganin nasararsa. Kuma Ubangiji Allah ya mai da maƙiyansa fadawansa, ba dan saboda kuma saboda ita gaba suna bin sa a baya. Saboda mai girma kwamishina Namadi Dala ya yi shura gurin tallafa al'umma, ya yi shura gurin tausaya al'umma, kuma mutum ne wanda yake tiritiri da al'umma. Zaka gayyace shi biki ije, zaka gayyace ɗaurin aure ije, zai ji jana'ida ya tafi, zai ji gaisuwar mutuwa ije, kuma yana mutunta al'umma. Kullum ka je ofis ɗinsa kamar kasuwa, kamar gidan biki, mata da maza kowa ya shiga ba zai fita haka ba. Kuma yana yin wannan taimako ne saboda ya fito daga cikin tsarin tarbiyya da koyarwa ta Islama da koyarwa ta tarbiyyar siyasa irin ta Sheikh da Rabiu Musa Kwankwaso. Don haka ina roƙon Allah duk mutumin da zai zo wa kwamishina Namadi Dala da wani ƙalubale ko hassada ko makirci irin na siyasa da tuggu da ake haɗa kai da maƙiya ana shiryo masa, Allah ya raga-raga da shirin su, Allah ya ɗora shi akan su. Kuma wannan abin ya zo zai wuce da ƙarfin ikon Allah, kuma zai wuce lafiya. Kuma duk wani makirci da shiri da suke so su yi tsakaninsa da jagororinmu, Allah zai ɗora shi akan su. Jagororinmu mutane ne masu fahimta. Mai girma jagora sanata da Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne mai fahimta, mutum ne mai yakana, mutum ne wanda Allah ya ba fikira kuma yake nazari, mutum ne wanda baya tsayaye komai sai ya tsayaye nazarin sa, ya auna shi, ya ɗora shi a sikeli.
Da wani saƙo za ki karkare?
Don haka Allah zai kunyata maƙiya.
Da wani saƙo za ki karkare?
Ina roƙon Allah akan saƙon da zan karkare da shi ya ƙara bawa mai girma kwamishina Namadi kariya. Kuma ina ƙara roƙon Allah ya ƙara ba mai girma Namadi kwamishina Namadi kariya. Kuma ina roƙon Allah ya daɗa tabbatar da nasarar kwamishina Namadi Dala. Kuma duk mutumin da yake nufinsa da sharri ko yake bin sa da sharri, wallahi Allah ya mayar masa da aniyarsa kansa. Kuma ko ku haƙura maƙiya ko kar ku haƙura maƙiya, sai dai kare mutu da haushin kura, domin mai girma kwamishina Namadi Dala kun yi sake ɗan zaki ya girma, kun yi sake ya kai matsayin da ku maƙiya ba ku zata ba, domin yadda Allah ce take cikin tafiyar kwamishina Namadi Dala. Kuma yanzu kuka fara ganin nasararsa a rayuwar duniya, domin Allah ya ara masa rana, ya bar shi da mahaifiyarsa a raye, kuma tana ci gaba da yi masa addu'a. Yana da addu'ar iyaye, yana da addu'ar jagororinsa da suke masa, yana da addu'ar al'ummar jihar Kano, kuma yana yi wa kansa da kansa addu'a. Don haka babu yanda za ku yi da shi, sai dai kare ya mutu da haushin kura. Kainuwa ne kuma da shan Allah ne, haka za ku gan shi, haka za ku bar shi, kuma haka za ku haƙura.